أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول قوفنا يو Laraba 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 12 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta Bature. Wani lokaci ne wanda muka tara 'yan uwanmu mata musulmi domin mu musu bayanai dangane da hukunce-hukuncen al'amarin idda a musulunci. Mecece idda? Mecece bambancinta da takaba? In ka haɗa idda da takaba gefe guda, me bambancinsu da istibra'i? Shin musulunci dama ya zo ya samu mata tun a jahiliya suna yin idda, suna istibra'i ya tabbatar, ko ko musulunci ne ya zo da wannan ibada sabuwa kangar? Za mu ji hikimar da ta sa shari'ar musulunci ta shar'anta yin ainihin idda da takaba da istibra'i. Nau'i nawa ne idda a musulunci? Za mu bayanai dangane da hukuncin matar da mijinta ya aure ta bai taɓa saduwa da ita ba sai ya mutu. Shin za ta yi idda ko takaba? Ko kuma hukuncin matar da mijinta ya aure ta bai taɓa saduwa da ita ba sai ya sake ta. Shin za ta yi idda? Za mu ji bayanai in Allah so game da waɗannan abubuwa da abubuwan da za su biyo baya dangane da hukuncin iddar matar da aka taɓa ainihin wato saduwa da ita bayan aure, ko kuma ma aka daɗe ana zaman aure da ita. Ina hukuncin iddarta in tana haila? In ba ta haila, tsohuwa ce ko ƙaramar yarinya, ko ta samu kanta a halin larurar da ta tsayar mata da haila, ina hukunci? Za mu yi bayanai dangane da waɗannan insha Allahu ta'ala. Har wa yau in Allah ya so bakinmu ba zai kafe ba wajen bayanan da suke da alaƙa da ainihin wasu hukunce-hukunce waɗanda sun kai matuƙa game da alaƙa akan wannan. Na daga ciki akwai iddar mace mai ciki. Ina hukuncin iddar mace mai ciki? Ina hukuncin takabar mace mai ciki? Ina hukuncin matar da take ɗauke da tagwaye a cikinta sai ta haihu ɗaya, ɗaya kuma har yanzu bata haihu shi ba? Shin in sakakka ce ko kuma wadda mijinta ya mutu, daga haifo ɗayan nan bata haifo na biyu ba, ta gama iddata ko da sauran aiki? Za mu bayanai dangane da waɗannan insha Allahu ta'ala, kamar yadda insha Allahu muke fatan Allah ya sauƙaƙe mana damar da za mu bayanai dangane da hukuncin iddar matar da take tana fama da larurar jinin istihaba, wato jini na ainihin larura insha Allah. Miji ne ya zo mutuwa, saboda kasancewar bai son wance ta gaje shi, sai marmaza ya sake ta. Shin ko za ta yi mai takaba kuma za ta ci gadon shi ko kuwa yaya? Matar da ta samu kanta a halin bata jini, bayan ta fara yin idda da ainihin watanni sai kuma jini ya zo mata, ina hukuncin wannan? Za mu bayanai dangane da wannan insha Allahu ta'ala. Haka kuma akasin wannan, wato matar da ta samu kanta tana cikin yin idda da jini sai kuma jini ya tsaya, shin za ta iya koma ta ƙarasa da watanni? Ta ya ake gane cewa iddar mace ta ƙare? Sannan ina hukuncin mace mai idda ko takaba ta zauna a gidan miji, ko kuma karuwar da ta karuwanci tana so ta tuba, ina hukuncin ta iddarta? Shin za ta yi gidan karuwar ne ko gidan liman, ko ina za ta je? Za mu bayanai dangane da wannan insha Allahu ta'ala, da kuma bayani akan hukuncin fitar mace mai idda. Za mu tattauna akan haka. Matar da take idda, shin za ta fita daga gidan mijinta ta koma gidansu, ko kuwa wacce iri ce za ta zauna a gidan mijin, wacce iri ce kuma za ta je gidansu ta yi idda? Za mu yi bayanai dangane da hukuncin mutumin da ya saki matar shi a halin saki ya kai uku. Shin wannan mace tana da haƙoƙin ta zauna a gidan shi ta yi idda, ya ci da ita, ya shayar da ita, ya mata tufafi da sauransu? Za mu yi bayanai dangane da hukuncin mace mai takaba da hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da takaba insha Allah, kamar yadda yake za mu yi bayanai dangane da abin da ke da alaƙa game da sakin matar da take cikin ainihin wato jinin haila. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana hannu. Muke cewa kai da kake sauraron wannan kaset, kasancewa wannan kaset yana biye da wani kaset ne wanda muka yi shi a Markazu Salafiya a number 47 Maji Road, Tudun Wadar Zaria, wanda wannan kaset mun sa mishi take da cewa haila laruran mata. Wannan kaset Da muke yi a yanzu kake jin shi ko kake ganin shi na bidiyon shi ko na odiyon shi ko na sidin shi ko na menene kake ji ko kake gani. In kana da neman ƙarin bayanai, in anan kewayen Zaria kake ko zuwa garin Funtuwa, sai ka bugo lambar waya a ainihin wato 334812. In ko daga wajen garin Zaria ne ko daga wajen garin Huntuwa, sai ka bugo 069334812. Ni mai magana Muhammad Awwal Adam, an fi sani na da Albani, alkunyata Abu Abdurrahman. Adireshin wannan masallaci namu da muke gabatar da waɗannan darussa shine number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Allah ya taimake mu. Malamai suka ce ita kalmar idda an ɗauko ta ne daga al'adadu, asalinta kenan, kamar yadda Bahaushe ya tsinto kalmar tabarma daga tabarma. Ai da in ka saki matarka, in ta tashi barin gidan, sai ta kwashe kayanta karkaf, sai ta bar maka shimfiɗa, ta bar maka buta. In abokai suka zo ane maka wasa, ana dariya, ane maka shewa, sai a ce ta bar ma, ai ma'ana ta bar maka abin kwanciya. To daga nan ne sunan kesu ko shimfiɗa sai ya koma ana ce mishi tabarma, ai a bar da sakakka ta bar wa mijinta. Kamar yadda yake haka ainihin wato irin waɗannan suke tasowa daga al'ilmul ishtiqaq. Akwai shi a Hausa, akwai a Turanci, akwai a ainihin kowane yare. Ma'ana kowace kalma a dubi asalin wannan kalmar daga ina ne ta samo asali. Ina fatan mun gane. To ita kalmar idda daga kalmar al'adadu wal ihsa'u, ai lissafi. Ma'ana ita matar da aka sake ta, ashe tana lissafa kwanaki ne, tana lissafa yawan jinin haila, ba don komai ba domin ta samu kanta a halin ‘yantuwa daga igiyar wancan miji wanda ainihin ya sake ta, ko kuma ainihin wadda ya mutu ya batta, don ta samu ikon yin aure bayan rabuwarta da mijinta ko kuma bayan rasuwa ainihin mijinta. Ita idda tun a jahiliya mata suna idda, duk da ike ba su da tsayayyar shari'a, sai dai kuma jahiliyar mutanen Makka ai ta samo asali ne daga addinin Annabi Ibrahim, wadda gurɓacewa ce ta yi shine ta juye ta zama jahiliya, har Allah Maɗaukakin sarki ya condemninta yake cewa a fa hukmal jahiliyyati yabghun. Yanzu nan mutane anya hukuncin jahiliya za a bi, ake nema, ake lalube, ake son a marawa baya. Wannan jahiliya lalacewa da ainihin addinin Annabi Ibrahim ya a hannun waɗannan maguzawa shi ya sa ta rikide ta zama jahiliya. Amma duk da haka za ki ga akwai abubuwa da yawa waɗanda suke wanda daidai ne. Na daga ciki suna aikin hajji, suna umara, sai dai shegantaka ta shigo cikin hajjin nasu da umara. Domin saboda shegantaka sai su ce ai wannan riga, wannan lullubi da suka bi suka je suka yi kasuwanci, wannan ta je ta yi kasuwanci, wannan ya je ya yi kasuwanci, wannan ta je ta yi fasikanci, wannan ya je ya yi fasikanci, wannan ya je ya yi ta'adi, wannan ta je ta yi ta'adi, to wannan rigar bai halatta a je a yi aikin hajji da ita a jikin Ka'aba ko umra ba. Na haka sai suka ce lallai ne ga duk wanda zai aikin hajji sai dai ya yi tsirara. Mata su yi da daddare, maza su yi da rana. Haka za ki ga maza sutu-sutu zindir suna yawo da rana tsaka, suna kewaye Ka'aba, suna labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka. Allah muna amsa kiranka, muna kuma sake amsa kiranka. Allah muna amsa kiranka akan cewa ba ka fa da wani abokin tarayya sai ɗan kaɗan wanda ba a rasawa. Saboda mushrikai ne, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Sun yarda da Allah amma suna hada da shirka. To shi yasa an suka ce labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka, baka da wani abokin tarayya sai dai ɗan kaɗan da ba a rasa ba haka, saboda suna da gumaka, ana da ɗan kakkaucewa haka da insha Allah. Allah ya kiyaye. Bayan wannan mata kuma da daddare za su zo su kuma suna talbiya, suna zikirori irin nasu na jahiliya. Ta ne tana rera waƙa tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama bada minhu fala uhilluhu. Tana cewa yau kam za a ga farjinta baki ɗaya ko kuma a ga wani ɓangare na farjinta, amma fa Allah ya isa bata yafe ba ga duk wanda ya kalle ta.
Kaji arniya, dan me kika yi a buɗe? Ai da sai ki suturta jikinki. To arna kenan waɗannan mutanen jahiliya. To haka wannan idda a jahiliya, in mutum ya saki matar shi, ba wai daga sakin ta yau za ta je gobe ta aure ba, a'a, sai ta zauna har an tabbatar da cewa ta yi jini yadda ike ainihin wato ta an tabbatar da ba komai a mahaifarta. Sai dai abin da ban sani ba shine jini nawa suke a lokacin nan, Allah bai ba mu labari ba. Mutanen da suka zauna jahiliya kuma a iya karatuna da bincike na ban gani ba, an dai nuna dai suna yin ainihin idda, jini ɗaya suke, jini biyu suke, jini 10 suke, saboda mutanen jahiliya sun fi kowa zama 'yan takife. Da suka tashi shar'anta wa mata ainihin takaba, kamar yadda za mu zo mu ji, sai suka shar'anta mata takaba mafi wahalar tsiya da Allah ya zo shine ya kwaci mata a hannunsu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Yayin da musulunci ya zo ya dubi irin wannan idda da ake yi cewa in aka saki mace kar ta je ta aure har sai ta zauna ta yi wata al'ada tukuna, jini ya fita daga jikinta, sai musulunci ya tabbatar saboda ganin akwai maslahohi, akwai biyan bukatu, akwai kashe fitintunu, akwai tsare ɗan wani ya fada gidan wani. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan a Ƙur'ani, manzon Allah ya tabbatar a cikin hadisan shi ingantattu. Malaman musulunci sun haɗu baki ɗaya akan cewa idda daidai ce, musulunci ce, ba dan komai ba don Allah da kanshi ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka sake su za su zauna su saurara da kansu har sai sun yi jini uku. Wannan nassin aya cikin suratul baqara aya ta 228. Sannan a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da za mu zo mu ji cikakken shi nan gaba, wanda al-imam al-bukhari da Muslim da Ahmad da Nasa'i suka fitar da shi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wata mata mai suna Fatimatu yar Qais, yayin da suka rabu da mijinta, annabi ya ce ki je ki idda, amma in za ki iddan nan ki je gidan Ibnu Ummi Maktumin, saboda mutum ne wanda yake makaho, sai ki je ki zauna a gidan shi sai ki idda. Yanzu annabi ya yi umarni da idda ko bai ba? Yayi. To don haka nassin alqur'ani da sunna sun tabbatar da idda. Imam Shafi'i ko ya ce dama kullul ulumi siwa alqur'ani mushtaghila illa alhadisi wa illa alfiqh fi ad-din, العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سوى ذاك فوسوسة الشياطين. Yace duk wani ilimi a duniyar nan ɓata lokaci ne, shirme ne, matuƙar ba alqur'ani ba, matuƙar ba hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma ai ƙoƙarin fahimtar shari'a daga alqur'ani ko sunna din. Yace amma ba haka ba, wannan waswasin shedan ne kawai, ɓata lokaci ne shedan yake wa mutane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To kun ji wannan jama'a. Yanzu idda ya tabbata mana cewa lallai Allah ya shar'anta idda bayan mun ji fassararta. Sai kuma wata hikima ce ta sa aka shar'antar da ainihin ita idda? Wallahu a'lamu. Idan Allah ya shar'anta mana doka, ko mun gane hikimar ko ba mu gane hikimar ba, abin da ke wajibi akan mu shine mu bi, saboda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da Manzo Muhammad ya zo muku da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama ku karɓe shi, wa ma nahakum anhu, abin da Manzo Muhammad ya hane ku fantahu, ku bari, wattaqullaha, jama'a ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne ga duk wanda ya saba manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya zo mana da idda, manzo Allah ya zo mana da idda, ko mun gane hikimar ko ba mu gane hikimar ba, wajibi ne mu karɓa, mu umarci matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da danginmu da ɗalibanmu da kowa da kowa akan duk wanda ya saki matar shi ko duk matar da aka saka lallai ta idda, duk matar da mijinta ya rasu lallai ta takaba, ko mun gane hikima ko ba mu gane ba. Amma malaman musulunci saboda kaiwa matuƙa wajen ilimi da bincike da bayyana hikma at-tashri'iyya al-islamiyya, hikimomin da ke sa Allah ke shar'anta kaza, sai suka ce kaɗan daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta idda shine tsarkakuwar mahaifar matar da aka saka ko mijinta ya rasu ko kuma ta yi zina daga karta cuɗanya nasabar wane da wane, ta ɗauki ɗan wane ta kai wa wane. Ta iya yiwuwa yau mijinta ya sadu da ita sai kuma ya zan sun rabu. To sun rabu, In ta ɗauki wannan ainihin wato jiki nata ta je ta aurar da kanta, aka mata aure, ta auri wani sabon miji, shi kuma ya sadu da ita kashe gari ko wan kashe gari, kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana nawa tsakani, ta ashe ta ɗauki ciki daga waccan saduwa. Wannan miji sabo ba zai taɓa ɗaukan cewa ba cikin shi bane, amma kuma haƙiƙa sai zan ba cikin shi bane. To don haka aka ce kafin ta sabon aure ta tabbatar da cewa mahaifarta ta tsarkaku, ta tsabtatu, ta wanku daga ainihin nasabar wancan tsohon miji da ya sake ta ko ya mutu, ko kuma wancan wanda ya zina da ita wanda ba mijinta ba. Na biyu aka ce na daga cikin hikima ta shar'anta ita idda, ba dan komai ba da a ce mace za ta haihu, bayan ta haihu tana cikin shayar da ɗa ba da daɗewa ba kuma sai wani ciki ya zo, sai ta sake haihuwa, sai ta haɗa sai ta shayar da su duka, da wancan na daɗin da ƙanin shi sai ta shayar da su, ba abin da zai same ta. Amma matsalar ita ce guda biyu. Na farko ita ce muka faɗi, kin tsorata ne saboda al'ada da aka saka ki a ciki. Na biyu, babu wadataccen abinci, babu balanced diet. To amma me, ba sai kin ci kaji ba, ba sai kin ci 'yan shila ko tantabaru ko abu, a'a, kunun tsamiyan nan da kuke sha yana da ma'ana. Duk wani sinadari da kika sani ake son ya shiga jikin mai jego, kunun tsamiyan nan da ake sha ko kunun kanwa ɗin nan, wannan kunun kanwa duk yana da shi. Kanwa ba ƙananan sinadarai ne a jikinta wanda ke haɗa ƙarfi da ƙarfen mutum a jika ba. Ko kai ne mai lafiya da ranka da lafiyarka ba ka haihu ba, kai komai ba, namiji ƙato haɗaɗɗen ƙato wallahi in yana shan kunun kanwa sai ya fi wanda baya sha. Kunun kanwa alheri ne, shi yasa a sha. Sha Allah ka a sha kunun kanwa ƙwarai da gaske. To ko kunun kanwa zai gagara jama'a? Kunun kanwa ba zai gagara ba. To amma zai kice ya zan haɗa yara guda biyu na shayarwa kaza kaza kaza, yunwa za ta rarrake ni. Kin ga tuwon nan na dawa da ake mai zafi da miyar kukan nan mai yaji da kunun kanwan nan da ake sha, wallahi azimi ba ƙaramin abinci ne mai lafiya ba. To ko wannan ai dai mafi karanci talakan talaka dai ai zai samu wannan, kuma dai ba abu ya gama lalacewa ba. Tuwo dai miyar kuka, a samu ainihin tuwon dawa ko tuwon masara da yajin nan a watsa, a je a saka ki can ƙuryar ɗaki. Eh, ƙwarai da gaske, ga kunu, haɓa malam tuni zaki lafiya. Saboda haka ba wata larura, kawai ki shayar, ba wani gwanne gwanne ƙarya ne. Allah ya kiyaye. To jama'ar mata kun ji waɗannan hukunce hukunce. To idan mace ta samu kanta a an sake ta ba ta haila, an ce wata 3, in tana haila jini 3, to yanzu an sake ta a halin ita mai haila ce, sai haila ta ƙi zuwa, sai ta zauna bayan wata 9 sai ta ga ciki bai bayyana ba, to yanzu kuma sai ta ɗibar wa kanta wata 3. Wata 3 nan su ne za su zama mata na ainihin idda, ya zama shekara 1 kenan. Allah ya taimake mu. Akwai wasu mata in aka sake su suna samun kansu a halin rikici, saboda wata mata in tana shayarwa ba ta al'ada. Kun san akwai matan da ke irin wannan. To wannan hukuncin za a haɗa shi da wannan da muka gama a yanzu. Tun da dai ita dama kafin ta haihu tana al'ada, amma da ta haihu tana shayarwa sai ta daina al'ada, to za a saurari har sai ran da al'ada ta dawo mata, shine sai ran da ta yaye yaronta. Ran da ta yaye yaronta al'ada ta zo mata jini 1, jini 2, jini 3, to sannan sai ta ainihin wato ɗauki hukuncin iddata kenan, sai ta aure. Wannan magana ita ce daidai insha Allah ta'ala. Ku karanta fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Majmu'ul Fatawan shi gaba ɗaya. Allah ya taimaka. Wasu malamai sun ce matar da ta shekara 40 ita ce Aisha, wasu sun ce shekara 50, wasu sun ce 60. Wai daga waɗannan shekarun ne mace ke daina jinin haila. Wannan magana ba daidai ba ce. Gaskiyar al'amari shine duk sanda mace ta samu kanta a halin ɗaukewa jinin haila saboda manyantaka, to ta shiga wannan hukunci. Saboda mata gwargwadon yadda suke da halittarsu da inda suke rayuwa yana da alaƙa da zubar jinin hailarsu. Matar da ke rayuwa a ƙasar Rasha, ƙasar da take da matsanancin sanyi, da ƙasashe irin su Pakistan, ƙasashe irin su Afghanistan, irin su Turkistan, tan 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 ɗin nan, ƙasashen da sanyi yakan kai matuƙa har a kai 0 degree.
Me ake nufi da 0 degree? Har ruwan alwala in kika ajiye, kafin ki shiga ɗaki ki fito ki alwala ya daskare ya zama kankara. A ƙofar ɗaki fa kina ɗibo shi kika ajiye shi, kafin ki je ki dawo ya daskare. Yadda kika san kin sanya shi a cikin deep freezer ya yi awa ɗaya. To duk ainihin ƙasar da suke irin waɗannan ne, matansu jinin hailarsu yana saɓawa da matan da ake tsananin zafi a ƙasashensu, kamar matayen da ke rayuwa a Gabas ta Tsakiya da matayen da ke rayuwa a yammacin duniya da irin ƙasashenmu nan Afirka, musamman yammacin Afirka da makamantanmu, saboda akwai matsanancin zafin rana. Matsanancin zafin rana yana kai ga tsinkewar jini, yana kai ga tsinkewar jini. Shi yasa ƙasashe irin namu da jini yake tsinkewa saboda sakamakon zafin rana. Ƙaho yana maganin da yawa daga cikin cututtuka. Kina fama da wani ciwon baya ya riƙe ki tuntuni, an rasa yadda za a yi, wani ciwon kafa ne, wani menene an rasa yadda za a yi, wani ciwon wuya ne, wani menene, wani an rasa yadda za a yi, wani tautau ne ya fito miki, wata kansa, duk ƙaho yana maganin su da ikon Allah. Ina fatan an gane wannan. Allah ya taimaka. Saboda haka sai a kiyaye wannan da kyau. Gaskiya babu kaidi akan cewa matar da ta kai shekara kaza ita ce matar da za ta daina ainihin wato al'ada. A'a, gwargwadon dai yadda ta samu kanta shine ainihin hukuncin da za ta ɗaukar wa kanta. Bayan wannan sai mace mai ainihin ciki. Mun yi bayanai a taƙaice, ƙarin bayanan su ne matar da take da ciki, malamai sun yi saɓani tun daga kan sahabbai da dama daga cikin sahabbai sun tabbatar da cewa har sai sanda ta haihu sannan za ta yi iddarta, sannan za ta yi takabarta, saboda Allah ya ce wa ulatil ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata masu ciki ainihin wato iddarsu ko kuma takabarsu ko kuma in zinate ta samu wannan ciki har sai ta haife cikin, shine ainihin al'adarta, ai shine istibra'inta, shine ainihin takabarta, shine iddarta. Sai dai an samu sahabi Ibnu Abbasin, shi kam ya ce ab'adul ajalaini. Me yake nufi da ab'adul ajalaini? Shine matar da mijinta ya rasu sai ya batta da ainihin ciki. Ibnu Abbas ya ce sai a duba yanzu wannan ciki nata tsohon ciki ne yadda haihuwa ko yau ko gobe? In eh, sai ya ce to sai a duba ai ta kabarta ta wata 4 da kwana 10 ita tafi tsawo. To tunda ita tafi tsawo to ita ce abadul ajalai ne daga cikin ajali guda biyu, lokuta guda biyu, to wata 4 da kwana 10 shi ya fi tsawo. A'a, yaron ciki ne wata 2 ko wata 3 sai miji ya mutu ya batta, sai in aka auna ana cewa nan da wata 8 ko 7 za ta haihu, to nan kuma ga wata 4 da kwana 10, sai a ce to za a yi mata hukunci ne da tsawon lokacin haihuwarta. Wannan ita ce fatawar Ibnu Abbasin, amma ba daidai ba ce gaskiya. Abin da ke daidai shine nassin Alqur'ani da Allah ya nuna cewa matar duk da take da ciki hukuncinta kawai haihuwarta. Don haka mijinta da zai rasu yanzu ta haihu yanzu, to ita fa kam shi kenan ta gama iddarta, ta gama kuma ta kabarta. In ta so sai ta wanke jikinta ta kwaskwas ta ci gaba da ainihin zawarci, ya halatta mata insha Allah. Allah ya taimake mu. Bayan wannan mun yi magana dangane da matayen da ainihin mijinsu ya rasu da sauransu. To amma ga wani hukunci, matar da mijinta ya sake ta, mun ji cewa in ya kwanta ya mutu, matuƙar saki na ɗaya ne ko na biyu, za ta rusa wannan idda ko da ta kusa gamawa. Ku kiyaye da kyau, ko da ta kusa gama idda sai mijin ya rasu, matuƙar saki bai kai uku ba, na ɗaya ne ko kuma wannan ne na biyu, sai ta rusa iddar gaba ɗaya, sai ta dawo ta shiga cikin matan shi na gida, sai su ci gaba da ainihin takaba kuma a raba gado har da ita. Amma matar da saki ya kai na uku, da an yi an sulhunta, an sake an sulhunta, an sake, sai miji ya rasu ya batta tana takaba, ai tana idda, to wannan sai ta ci gaba, domin wannan ba ta da hukuncin matar shi. Duk matar da saki ya kai na uku ba za ta zauna a gidan miji ba, Allahumma sai in tana da ciki ta zauna saboda cikinta. Amma ba ta da ciki, ba siɗi ba saɗaɗa, ya sake ta saki na uku a yanzu, sai ya tarkata ta ya kai ta gidansu ita da kayanta, ba zai ba ta ci da sha ba, Ba zai biya mata kuɗin haya ba, ba wani abu da zai mata, saboda aure ya riga ya ƙare a tsakaninsu murmus. Har sai ta je ta auro wani mijin kyakkyawan aure, ba auren haɗin baki ba, ta dawo su sake yin aure. To tun da yanzu ya rasu ya batta a cikin saki na ukun da take idda, to sai ta ci gaba da iddarta, ba za ta yi ta kaba ba, ba za ta ci gado ba. Waɗannan su ne hukunce-hukuncen da suka rage ba a yi bayani ba. Sai mace mai jinin istihaba. Mace mai jinin istihaba, mun yi cikakken bayani a cikin wancan ƙasar da muka sanya wa haila larurar mata, cewa istihaba wani jini ne wanda yake da sabubba manya-manya guda biyu. Ko dai ya zama a ɗabi'ance lafiyarta ƙalau wannan mace, ba wani aljani ko asiri da ke jikinta, amma kuma jini na zarce mata daga yadda ta san shi, to wannan jini ana kiran shi na istihaba. Ko kuma ya zama a'a, wannan mace tana da larurar aljani ko asiri a jikinta, shine yake tunkuɗo mata wannan jini. To irin wannan ana iya bambancewa ne ta hanya mafi sauƙi gata. Duk matar da ta ga cewa tana da wasu mugayen mafarkai, musamman tana da mafarkin namijin dare, ko tana mafarkin tana ganinta tana tashi sama, ko tana ainihin ganinta a cikin ruwa, ko tana yawan mafarkin shanu, ko tana yawan mafarkin ga wasu mata tana hira da su, ko tana yawan mafarkin biki ko aure ko shagulgula, sai ta rinka ganin jinin haila na wuce mata daga kwanakin da ta saba. Wannan ga dukkan alamu manya-manyan su na nuna cewa tana fama da wani aljani ne. A yi ƙoƙari a je a karanta mata ƙur'ani, a yi mata addu'a, Allah ya korar mata wannan aljani ta watsake fes, shikenan. Amma a gurguje, in haka bata samu ba, ko ita da kanta ko mijinta ko wani ɗan uwanta zai iya rinka karanta mata suratul Fatiha kafa 7 a cikin ruwa, ya karanta mata ayatul kursi, ya karanta mata falaki, ya karanta mata nasi, ya karanta mata birabul falaki da sauransu, da addu'o'i: Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Ya Allah, kai ne ubangijin mutane, kai ke warkar da cuta, Allah ka tafiyar da wannan cuta, Allah ka kawo waraka, waraka ka bata barin cuta. Wannan hadisi ne sahihi, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ko kuma bismillahi arqik wallahu yashfik min kulli da'in yu'zik wa min kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfik. Bismillahi arqik, da sunan Allah nake miki addu'a, Allah ya warkar da ke, Allah ya baki sauƙi, Allah ya tsare ki daga duk wani shedani ko wani mai mugun nufi ko makamantansu. Duk wannan yana cikin Sahihul Bukhari. Wannan addu'a za a kara ruwan ne a kusa da baki shi.